الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar 19 ga watan Jumadal Ula ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, daidai da watan albashi 2 ga watan 12 2023. A karatu da muke cikin Almi'atun Nabawiyya fil Ahadithil Aqadiyya ce za mu ɗauki a yau, za mu ɗauki hadithin Abu Humaid As-Sa'idi fi sifati salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun dace akwai babban malami da ake ce mai Addoktor Muhammad Ibn Umar Ibn Salim Bazamul, udu hay'ati tadris bi Jami'ati Ummil Qura. Mun dace ya mana dirasan wannan hadisi daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. To sai haɗa shi da kuma me yalihi juz'un, maybe karatun sati na gaba ke, fihi hadithul musi salatahu. Yau hadithul musi salatahu, yadda aka tattara hanyoyin hadisin, domin muna da buƙatar lallai mu san yaya hadisan suke, ko ba buƙata, musamman yadda ake ta rikita rikita. Yana da buƙatar mu san wannan hadisi ciki da ban shi. Ko malam Allah ya datar da shi ya tattaro mana hanyoyin hadisin tiriyan tiriyan. Ya fara da takaitacciyar tarjama, wane ne shi wannan sahabi da ake ce mai Abu Humaid As-Sa'idi. Wannan shafi na 9 kenan. Sannan kuma ya zo ya gaya mana ahammiyatu hadith Abi Humaidin As-Sa'idi fi sifati salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mahimmancin wannan hadisi a wajen siffan sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai nukta ta uku, wanda suka fitar da wannan hadisi cikin a'imma. To sai kuma nukta ta huɗu, in akwai wanda suka illanta hadisin. To sai kuma kawo mana at-tariqul lati salaktuha fi siyaqi riwayatil hadith, yanda ya kawo mana hadisin tiriyan tiriyan daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. To malam yayi muqaddima, sai ya zo shafi na 12. Abin yana tafiya daga nan hagu ne ke. Shafi na 12, tarjamatun mujaza li Abi Humaidin Sa'idi. An fi sanin shi da Abu Humaid, amma waye sunan shi? Malai ce sunan shi Al-Munzir ibn Sa'ad ibn Al-Munzir. Al-Munzir ibn Sa'ad ibn Al-Munzir. Kaga M S M M S M, mana M shine wa? Al-Munzir. M na ƙarshe ma Al-Munzir, S kuma fa Sa'ad. Naga shikenan, kamar mun yi saving din shi. In an ce maka waye Abu Humaidin Sa'idi, MSM, Al-Munzir ibn Sa'ad ibn Al-Munzir. Wani sun ce a Ibnu Malik, wakila wasu kuma sun ce a sunan shi ba Al-Munzir ba ne, Abdurrahman ibn Sa'ad. Kaga sai a ce AS kenan. Ok, AS, Abdurrahman ibn Sa'ad. In ma ka ce MSM ko kuma AS. Wakila Abdurrahman ibn Amr.
AA kenan, Abdurrahman ibn Amr ibn Sa'ad. Waƙila Amr ibn Sa'ad ibn al-Munzir ibn Sa'ad ibn Khalid ibn Tha'laba ibn Amr. Za mu iya ɗaukan guda biyun farko, MSM ko AS, shi kenan an gama. Wa ummuhu Umama binti Tha'laba ibn Jabal ibn Umayya. To yu'addu fi ahli al-Madina, shahida Uhudan wa ma ba'daha. Ya halarci yaƙin Uhudu. Ya mana maganan da ya waye ne shi Abu Humaidin Sa'idi. Za ka samu tarjaman shi a takaicen takaitawa a littafan da malam ya ambata, kaman littafin Taqribu Tahdhib na Ibnu Hajar. Za ka same shi a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Za ka same shi Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab. To sai zo mana cewa muhimmancin wannan hadisi na Abu Humaid Sa'idi. Abu Humaid As-Sa'idi radiyallahu anhu ya siffata mana sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasfan daqiqa, mana wasfi mai kyau, ishtamala ala umurin kathira fi sala. Kuma hadisin ya tattaro mana abubuwa da yawa. Wa wafaqahu alaiha tis'atun min as-sahaba. Kuma sahabbai tara suka ce eh, gaskiya ne, haka siffan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Shine na 10. To malai ce wannan hadisi hadisi ne babba, za mu samu fa'idoji da yawa. Na ɗaya, domin ya siffata mana siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar furici, ce ga yanda manzon Allah yake a lafazance, sannan kuma ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a aikace. To sai ce wannan hadisin yana da riwaya guda biyu. Ihdahuma wasfun lis-salati bil qawl, da harshe ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza sai kaza sai kaza. Ɗayan kuma wasfun lis-salati bil fi'li, sai tsaya ya ce ga yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ai annahu qama fa salla kama shahada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Na biyu, li'annahu ihtawa ala jumlatin kabira min sifati salati rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tattaro maka jumla mai yawa na siffan sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba komai da komai kawo fa, shi ma din ba komai da komai aka ambata ciki ba. Malam Ibnu Hajar yake cewa wa qad ishtamala hadithu Abi Humayd hadha ala jumlatin kathira min sifati sala, yani min sifati salati nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya nakalto shi a cikin Fathul Bari. Yace na uku daga cikin mahimmancin shi, li'anna hadha alwasf aqarrahu alaihi tis'atun min as-sahaba. Sahabbai guda tara suka ce tabbas gaskiya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai ke sallah. Shi Abu Humayd din shine na 10. To sai ma ya zo shafi na 16, makhariju turuqi hadith Abi Humayd as-Sa'idi. Okay, da suwa da suwa suka yi riwayan wannan hadisi na Abu Humayd as-Sa'idi. Malai ce ya samu hanyoyi da dama na hadisin Abu Humayd as-Sa'idi. Amma kaga za mu iya karanta shi gaba ɗaya? Kamar zai mana wahala. To amma dai jumlatan abin da ya kawo gaba ɗaya na ɗan bibbishi wanda suka kawo riwayoyin kawai ka sa su a ƙwaƙwalwa yanzu haka. Ok, yanzu masu kutubu sitta amma banda Muslim. Kutubu sitta banda Muslim. Muslim bai yi riwayan hadithin Abu Humaydin Sa'idi. To kaga yanzu mana da Bukhari. Bukhari sai mu ce fi sahihihi. Har yanzu Bukhari a cikin juz'u raf'il yadaini za mu ji Imamul Bukhari yana kafa dalili da wannan hadithin a wajen me? Daga hannu a sallah. Ce abun mamaki, in za a yi kabbaran harama Allahu akbar, in Abu Humaidin Sa'idi zai yi ruku Allahu akbar, in zai ɗago ma Allahu akbar, in zai tashi zuwa raka'a ta uku ma. Da wannan na zo da wasu littafai kamar Ibnu Hibban, za ka ji yadda yake istidlali da wannan hadisi na Abu Humaidin Sa'idi wajen me? Daga hannu a sallah. Ce a to ya karatun ya koma haka kuma a ɗauki wani abu a bar wani abu, haka ake karatun ne? A in za ka ɗauka, ɗauki gaba ɗaya ko ɗauki gaba ɗaya, amma ba za ka ɗauki wani abu ka bar wani abu ba. Ya zama imanin ahalul kitabi ke. Afatu'minuna Bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kuma abin da aka kafirce ma a cikin hadisin Abu Humaid ya fi yawa fiye da abin da aka yi imani da shi. Ce okay, dai kaga ya kamata mu dan karanto abin da malamai fiye da shekara 1000 suka rubuta mana. Wannan shine mai kenan? Al-ihsan bi tartibi mai Sahih Ibn Hibban. Kana ji ana cewa Sahih Ibn Hibban. To za mu zo dai mu karanta shi. Imamul Bukhari ya kafa dalilin wannan hadisin a cikin juz'u me raf'il yadaini fi sala. Yanzu muna da Bukhari dai, na biyu muna da Abu Dawud, na uku muna da Tirmidhi, na huɗu muna da Nasa'i, na biyar muna da Ibnu Majah. To tunda wannan masu sunan sunan ne, sai mu haɗa musu dawa Imamu Darimi, shi ma a cikin sunan, ina ga na shida kenan. Sai mu haɗa su da Imam Albaihaqi a cikin As-Sunanul Kubra, shi ma za ka ji yadda yake kawo hadisin ya dinga istidlali da shi wajen wa'in sunnoni daban-daban. Sannan za mu same shi a gurin Imamul Bagawi a cikin ina? Sharhu Sunna. Za mu samu a gurin Imamu Tahawi, duk da cewa shi yana mazhaban wa Hanafiya ne, a Sharhu Ma'anil Athar. Sharhu wannan littafin ya fi shekara 1000, domin shi da ya rasu an haife shi 228 a 229, tun hijira tana 229, sai zai rasu 321. Kaga da rasuwan shi ma fiye da shekara 1000 kenan. Sharhu me? To shi ma zaka ji yadda yake kafa dalili da wannan hadisin, Sharhu Ma'anil Athar. To za mu zo mu samu a gurin Ibn Khuzaima a cikin sahihin shi. Kuma a cikin littafin zaka ji nan malai yana nakalto na abu daga gurin Ibn Khuzaima, musamman matsalan ɗaga hannu. To sannan za mu same shi a gurin Ibn Hibban, na ga wannan malami kamar na 13 ke. To sai mu zo gurin masu musannafat kamar Ibnu Abi Shaiba da kuma Abdulrazak. To sai mu zo gurin malami na 16, shine Ibnul Jarud a cikin Almuntaka. Wannan su ne malaman da malam ya ƙoƙarin tattaro mana hanyoyin hadisan da ya samu a nan. Don za ka ji ya ce ya samu ta hanya ta farko, ya kawo mana wajen hanyoyi guda 10. Don ɗan karanto su a gurguje. Hanya ta farko duka dai ta hanyar Muhammad Ibnu Amr Ibnu Halhala, daga Muhammad Ibnu Amr Ibnu Ata, daga Abi Humaidi Sa'idi. Sai ce wanda suka fitar da wannan hanyar hadisin akwai Bukhari, akwai Abu Dawud, akwai Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar, akwai al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunanul Kabir. Ana cewa As-Sunanul Kabir, ana cewa As-Sunanul Kubra, Ibn Hibban fi sahihihi. Sai hanya ta biyu, shi ma ya samo shi ta hanyar Muhammad ibn Amr ibn Ata, yana zaune tare da wani sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan hanyar ita ma zaka same ta a gurin Imam Bukhari. Sai hanyar Yahya ibn Sa'id daga Abdul Hamid ibn Ja'far, daga Muhammad ibn Amr ibn Ata. Kaga hanyar ɗaya ne dai, Muhammad ibn Amr ibn Ata daga Abu Humaid. Ce za ka samu wannan hadisin a gurin Imamu Ahmad. Ok, a can ban ambata Imamu Ahmad ba. Imamu Ahmad da Tirmidhi da Ibnu Majah da Abu Dawud da Nasa'i, kaga sai ce da Bukhari a ina? Fi juz'i raf'il yadaini. To kaga wannan hadisi jigo ne in dai ana maka maganan daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah, sai an kawo wannan hadisin Abu Humaidin Sa'idi da kuma Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban. Sai hanya ta huɗu, shi ma duka hanyar Muhammad ibnu Amr ibnu Ata, ya ce ya ga Abu Humaidin Sa'idi a cikin mutane 10, shine na goman kenan. Za ka samu wannan hanya a gurin Ibnu Abi Shaiba a cikin Al-Musannaf. Hanya ta biyar, shi ma dai ta hanyar Muhammad ibn Amr ibn Ata, ya ce za ka same shi a gurin Imamu Darimi da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibnu Majah da Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban. Kaga sai ce Al-Ihsan. In ka duba Al-Ihsan, mana me Al-Ihsan ken? Mana tartibin littafin Ibnu Hibban ken, da Imamu Tahawi a cikin Sharhu Ma'ani Al-Athar, da Ibnul Jarud. Al-Ibnul Jarud a ina?
Al-Muntaka. Ibn al-Jarud shine Abu Muhammad Abdullah ibn Ali, Abdullah ibn Ali ibn al-Jarud an-Naisaburi, ɗan garin su Muslim ne. Da shi ma ya kawo shi a cikin Al-Muntaka, da Imamul Baihaqi a cikin As-Sunanul Kabir, da Al-Khatibul Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad. Kaga za mu samu ƙari a can, na ƙirga maka 16, to ga Imamu Ahmad 17, ga Khatibul Baghdadi 18, Imamul Baghawi a cikin Sharhu Sunna. Hanya ta shida, hanyar Abu Dawud ya rawaito da Tahawi da Imamul Baihaqi. Hanya ta bakwai, Imamu Darimi ya rawaito ta a taƙaice da Abu Dawud da Ibnu Majah da Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar, da Bukhari a cikin ina? Juz'u Raf'il Yadaini, da Baihaqi da Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban. To haka da yake ta ambata mana hanyoyin. To hanya ta takwas yau ita kuma za mu same ta a gurin Ibnu Hibban. Hanya ta tara, Abu Dawud da Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar da Imamul Baihaqi. Hanya ta 10 ta hanyar Isa ibnu Abdullah. To a wannan hanyar za ka ji abin mamaki kuma. Wannan hanyar za ka ji abin mamaki. Akwai wani abin da kakaf kuma shi an je an yi wani abu daban, amma kuma gashi yana cikin riwayan, yana gurin Abu Dawud da Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar kenan. A nan ya ce maka shafi na nawa? 260. To kaga kana haka 260, kaga yanzu zan zo karanto maka ka ji wani abun mamaki daban. Ce ok, daidai yadda ya bada namban haka daidai yake a cikin wannan taban. Ma'ana ana amfani da wannan taban ke Darul Kutubul Ilmiya da aka buga a Beirut. Yana da kyau ka ji wannan riwaya ta wannan hanyar Isa ibn Abdullah da kuma At-Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar da Imamul Baihaqi a cikin Sunanul Kabir. To sai hanya ta 11, hanya ta 11. Ok, ya tsaya mana hanya ta 11 ke ce Imamu Shafi'i ya kawo ta a cikin Al'um. Ok, kaga mun sake samun ƙarin fasin jikin Imamu Shafi'i da kuma Abdulrazak a cikin Al-Musannaf. To sai ce hanyoyin mafi yawanci suna da inganci, sai dai hanya ta bakwai da hanya ta tara akwai rauni a ciki. To sai zo mana al'ilalul lati ullila biha hadith Abi Humaid wa ibtaluha. Akwai wanda suke cewa ai hanyar hadisin Abu Humaid Sa'idi ma yana da rauni. Malai ce wannan maganan ba haka take ba. To yayi dirasan hadisin sosai, hadisin yana Bukhari fa, don yana Bukhari shi ma da'ifi ne, khalas. Sai zo mana magana shafi na 28, sai ce at-tariqul lati salaktuha fi siyaqi riwayatil hadith, yanda zai kawo mana hadisin tiriyan tiriyan. To sai yake cewa a cikin riwayan za mu gani yana ce in yana cewa Bukhari sai ya ce kha, shafi na 29 ke. In ya ce Bukhari fi sahihihi zai kawo maka kha, wannan lafazin Bukhari ne. Idan Ahmad ne a cikin Musnad sai ya ce ha da mim, ha mim, Ahmad kenan. Idan Darimi sai ya sa maka mim da ya, lafazin Darimi ke. Idan Ibnu Majah, Maja, sai ce ha, ha babba ke, ja. Idan Shafi'i a cikin Musnad sai ce sha, sha, wannan ramzi na Imamu Shafi'i ke. Annasa'i shi kuma sai ce nun kawai, nun yana referring to Nasa'i. Tirmidhi kuma sai a ce ta. Albaihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra sai a ce ha, ha qaf, ha da qaf. Imamu Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar sai a ce taha, taha. Ibnu Hibban kuma sai a ce ha da ba, Ibnu Hibban ke. Ibnu Khuzaima kuma sai a ce ha da zai, Khuzaima. Abu Dawud kawai sai a ce dal. Ibnul Jaru sai a ce mai ja, ja. To sai mu je can kawai siyaqu riwayatil hadith. Yanzu siyaƙin yayi shi kashi biyu ne, yace akwai as-siyaqul awwal da kuma as-siyaqul thani. To mu ji as-siyaqul awwal din. As-siyaqul awwal anna Muhammad ibn Amr ibn Ata, daga Muhammad ibn Amr ibn Ata, qala sami'tu Aba Humayd as-Sa'idi.
Ce ya ji Abu Humaid As-Sa'idi, shine Al-Munzir ibn Sa'ad ibn Al-Munzir, fi asharatin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cikin mutane 10 sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ce minhum Abu Qatada, akwai Abu Qatada a ciki. To sai malai ce a hamish number 1, ya ce waɗannan sahabban guda 10 akwai Abu Qatada kama fi hadhihi riwaya. To a riwayan Fulayh ibn Sulaiman, shi ya ambata Aba Asid As-Sa'idi, kaga mun samu biyu kenan, da Sahal ibn Sa'adin As-Sa'idi uku, da Muhammad ibn Maslama, inda mun samu sahabbai huɗu kenan. A riwayan Isa ibn Abdullah, shi kuma ya ambata mana Abu Huraira, sai ce wa min ha'ula'i aidan Abu Humaid As-Sa'idi. To sai ce fal majmu'u sittatu sahaba. Yanzu dai gaba ɗaya gaba ɗaya mun samu sahabbai shida kenan. Na ɗaya shine wa? Abu Qatada, sai kuma Abu Asid As-Sa'idi, Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Muhammad ibn Maslama, Abu Huraira, sai shi Abu Humaidin As-Sa'idi din. To ya ce wal baqiya lam aqif ala asma'ihim. To sauran dama an ce mutum 10, saura dai mutum huɗu kenan, waye da waye Allahu alam. To shine ke cewa Abu Humaidin As-Sa'idi, okay, Muhammad ibn Amr ya ce hifzu Abi Humaid, hifz wannan unwani ne ke daga malam, hifzu Abi Humaid wa ilmuhu bi salatin nabi, haddan Abu Humaidin Sa'idi da kuma yadda ya san ciki da bai na sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai fara ce qala Abu Humaidin, Abu Humaid yake cewa ana a'lamukum bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ce wallahi na fi ku sanin sallar manzan Allah. Mala ya ce fihi jawazu madhi rajulu nafsahu. To ya halatta kenan mutum ya yabi kanshi idza amina al-ghurur wal kibr, in ya aminta cewa girman kai ba zai kama shi ba. Kuma wa kana baina qaumun yajhaluna qadrahu, oke yana tsakanin mutanen da ba san matsayin shi ba. Aw khawfan min an yatawalla al-amra man la yuhsinu fihi, ko kuma dai tsoron kada a ba wani wanda shi bai iya ba ya ce ni na fi ku sanin kaza. Almuhim shi ya ce na fi ku sanin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kuntu ahfazukum, na fi ku sani. Kaga sai ce kha wa kenan, lafazin Bukhari kenan. Qalu lahu, sai ce ha da mim wa kenan, Imamu Ahmad riwayan. Falima, ce ya zaka ce haka? Fa wallahi ma kunta bi aktharina lahu tabi'a, ai baka fi mu bin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wala aktharina lahu itiyanan, kuma baka fi mu zuwa gurin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wala aqdamuna lahu suhbatan, kuma baka fi mu dadewa da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aw qala atwalu lahu minna suhbatan, baka fi mu dadewa dai da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ja, wannan ja Ibnul Jarud a Muntaka ke. Qala bala, sai ce tabbas tabbas ba ni ban fi ku dadewa ba, amma dai qalu fa'rid, ce to shikenan yi mana sallan mu gani. Kaga yanzu suna damuwa da yaya siffan sallan manzan Allah, amma mun zauna sai APC PDP Gawuna ne ko wane ne ko wane ne, amma su sun fi damuwa da me? Siffan sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce Abu Humaid yahki sifata salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. To ga Abu Humaid zai fara karanto mana. Qala Abu Humaidin Sa'idi yace ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ahsana alwudu'a, ce na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da farko ya kyautata alwala, thumma dakhala salata, sai ya shiga sallah. Yanzu an kyautata alwala, istiqbalul qibla, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati, to da farko annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi sallah, istaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla, wa rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi, zai daga hannayen shi har su kawo daura da kafadin shi. To kaji summa qala Allahu akbar. Ok, yanzu wannan me yake nuna mana kenan? Yana ɗagawa sai ya ce Ok, mana ya halatta yanzu na zo in ɗaga hannu, sai na gama ɗagawa sai in ce Allahu akbar. Ja'iz, ya halatta. Da wannan malai yake cewa ka duba dan yanda yake gaya mana, sai da ya ce summa, summa kuma littartib ma'a tarahi. Amma mun fi saba Allahu akbar tare, babu laifi shi ma. Amma ka ga wani yayi a wani guri kawai sai zo ya dake, sai ce Allahu akbar, ce kai ba ƙauye. A'a, a'a, sai ka gane. Kaga wannan zai sauƙaƙa mana rikici. Don ban san ana yi ba, kaga sai yanzu yana ta rikici da mutane. Duk wanda bai yadda ba a zo yi muƙabala, duk wanda bai kaza kaza, duk wanda ya baka ci ya ci, a'udhu billahi. Kamar na gane akwai shi, wani rikici zan yi da wani? Babu, babu. To anan babu laifi kenan ka yi daga hannu sai ka yi kabbara, ko kuma ka yi kabbara kamar da zai zo ya gaya mana, ka yi kabbara sai ka ɗaga hannu, ko yadda muka saba ɗin normal, in haɗa shi tare da me shi kenan. To mu yi yadda muka saba ɗin, babu laifi. To sai al'itidalu fi qiyamis sala, tsayuwa, daidaituwa. Ce kana Rasulullah sallama idza qama ila sala, to annabi sallallahu alaihi ya tashi zai yi sallah. Wa fi riwaya idza qama fi salati i'tadala qa'iman, sai daidaita tsaye. I'tadala, kaga tsakanin hannun shi kan shi komai da komai seti ken. Sai mu je raf'ul yadaini fi takbiratil ihram, daga hannu. Sai ce yarfa'u yadaihi hatta yuhadhi bihima mankibaihi. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu daura da kafadin shi. Summa qala Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Wa fi riwaya kana idza qama ila salati kabbara thumma rafa'a yadayhi. Kaga kabbara thumma, ba iskali kenan. Kan zo ina rikici da kowa, kai ma dan Allah kar kai rikici da kowa, ya halatta. Hatta yuhadhi bihi ba mankibaihi, mana wannan a gurin Ibnu Hibban ke da kuma ha shine Ibnu Majah. Wa fi riwaya idza kabbara ja'ala yadayhi hadwa mankibaihi, a gurin Bukhari. Kaga dai kenan zuwa kafada. Abu Humayd shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu. To sai al-itminanu fil qiyam, in ka ya tsaya din kuma sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nutsu, yace hatta ya qirra kullu azmin fi mawdu'ihi mu'tadilan, sai kowace gaba ta koma ta nutsu daidai daidai daidai. Wa fi riwaya wa yaqirru kullu udwin minhu fi mawdu'ihi, kowanne gaba sai ta natsu a gurinta. To summa yaqra'u, kaga ba wai daga yana Allahu akbar bai gama natsuwa sai a fara karatun Fatiha ba, sai ya nutsu sai a fara karatu. To ya karanta Fatiha har ya karanta sura kenan, ya karanta Fatiha, ya karanta sura. To ma da ya ce wannan hadisin me yake ce mana ƙasa? Dalla hadithu Abi Humaydin Sa'idi fi riwayati hadhihi ala mashru'iyyati raf'i al-yadayn ma'a takbir al-iftitahi aw ba'dahu aw qablahu. Duk ba iskali, imma ka yi tare da kabbaran ko bayan kabbara ko kafin kabbara. To sai ce a ƙasa can, wa hadha alhadith fihi dilalatun ala anna min as-sunna an yukabbira qabla an yarfa'a yadayhi. To yana daga cikin sunna wani lokaci ka yi kabbara kafin ka yi me? Kafin ka ɗaga hannayenka. Ma'ana sai Allahu akbar sai in ɗaga hannu. Sai ce wa dalla hadithu Abi Humaydin Sa'idi huna ala anna min as-sunna an yarfa'a yadayhi thumma yukabbiru. Kuma ya sake nuna mana zaka iya ɗaga hannu sai kai Allahu akbar. Wa kullu dhalika min as-sunnati fi salati. Mal Albani a cikin Sifatu Sala ya gaya mana wannan, yace yanayi uku ne, imma tare shi muka fi saba Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar sai in daga, ko kuma sai na daga sai in yi me? Sai in yi kabbara. To yace at-takbiru lirruku', kabbara wajen ruku'. Kaga nan bai gaya mana amin ko akwai magana amin? To shi ma ba za a yi ba kenan. To da me za ka yi? Saboda wani dalili ya zo. To kenan ba wai za ka zo ka ji ma akwai abubuwan da suke ciki. To A cikin sallar ba ambata ba, ko kuma a cikin sallan an ambata amma ba. To kaga kenan sai ka tattaro duka kan hadisan gaba ɗaya, khalas, sai ka yi aiki da su gaba ɗaya ke. To yanzu za mu tafi ruku'u. Summa yukabbiru, sai ce sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai kabbara, fayarfa'u yadayhi, kaga ku, fayarfa'u yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi. To ai kaga wannan ba sa yi, ba sa yi. To me yasa? Kuma billahi allazi wannan ita ce sallar Imamu Malik har ya bar duniya, har ya bar duniya. Da wannan na zo da at-tamhid, duk da cewa bangon ba ka ga komai ba, amma na buɗe haka, at-tamhid lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid na Ibnu Abdul Bar. Wannan an buga shi a Maghrib, asalin yan Malikiya ne, mujalladi na 9. Don ka duba mujalladi na 9 daga nan shafi na 222, ga ruwayoyi nan barkate, ga riwayoyi nan barkate cewa Imamu Malik bai gushe ba yana ɗaga hannu a sallah kamar yadda ya rawaito hadisin daga gurin Abdullahi Ibn Umar har zuwa ya bar duniya, har ya bar duniya haka yake sallah. Ce okay. To ga riwayoyin nan da za mu zo mu karanta su insha Allah filla filla, filla filla. To kaga wannan yana cikin siffan sallar manzon Allah sallallahu, amma ba a argument akan wannan ku, ko ba a cewa manzon Allah yayi. Kuma wallahi Imam Malik ya rawaito shi a Muwatta, Imam Bukhari ya rawaito shi ma ta hanyar Imam Malik, Imam Bukhari ta hanyar Imam Malik ya rawaito shi. To da wannan kaga za ka yi sallah sai kai irin yadda Abu Humaid As-Sa'idi ya ce manzon Allah yayi. Thumma yukabbiru fayarfa'u yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi. Wa fi riwaya fa idza arada an yarka'a, in yana so yi ruku'u, rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi. Kaga shi da ya maintaining mankibaihi mankibaihi, ma'ana a gurin Imamu Ahmad da Tirmidhi da Ibnu Majah. Sai ya ce me? Summa qala Allahu akbar summa yarka'u. Kaga yanzu wajen ruku'u akwai me? Daga hannu, akwai kabbara, akwai daga hannu. Da wannan Imamu Bukhari ya kafa dalili da wannan a cikin juz'u raf'il yadayn. Juz'u raf'il yadayn takaitaccen juz'i ne. To zaka je yadda ake daga hannu a sallah, ce okay, haka manzo Allah yake sallah, to alhamdulillah. To sifatul ruku wal itminanu fihi. Wa yada'u rahataihi, rahataihi, raha bi ma'ana kaffaihi kenan, ala rukbataihi, yana sanya tafin hannun shi akan gwiwoyin shi, mu'tadilan, ya daidaita. Wannan yana gurin Ibn Hibban. Sai ce mu'tamidan, kuma zai dogara akan gwiwan kenan. Kaga mu'tamidan riwayan wa? Ibnu Majah. Thumma ya'tadilu fala yasubbu ra'sahu wala yuqanni'u, mana ba zai kafa kanshi kamar yadda kyamara take, kan kyamara tana fuskanta haka ne, a'a, sannan kuma ba zai don ƙofar da kanshi ba, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi, a gurin darimi ke. To fa idza raka'a amkana kaffaihi min rukbatayhi, zai sanya tafin hannun shi akan gwiwa ya tabbatar. Wa farraja, to su yatsun yaya manzan Allah, a dunkule ne, a dunkule ne ko a wargaje ne? Yace wa farraja baina asabi'ihi, zai buɗe tsakanin yatsun shi, zai buɗe tsakanin yatsun shi, ma'ana kamar ya damƙo shi kenan. Thumma sahara zaharahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe bayan shi, yace sannahu ila al-ardi. Wa aslu sahar an ya'khudha bi ra'si al-udi, ma'ana ka kama kan sanda kai ƙasa kenan. Ya thumma sahara zaharahu ghayra muqni'in ra'sahu, ba mai sunkuyar da kanshi ba, wala safihin, wala safihin bi khaddihi, sannan kuma ba mai waiwayawa, ba mai waiwayawa da kuncin shi ba. Ma'ana yayi ruku baya waiwaye haka, ma'ana shine ce ghairu mubarrizin safhata khaddihi, baya fitar da kuncin shi. Wa fi riwaya inda Abi Dawud aidan, thumma raka'a fa wada'a yadayhi ala rukbatayhi Ka annahu qabidun alaihima, kamar manzo Allah ya kama gwiwar shi kenan. Wa watara yadayhi, wa watara, ma'ana watara yadayhi ay awwajahuma, sai ya karkatar da hannayen shi, ma'ana hannun ba a sandare yake ba haka kenan. Eh, hannun yana buɗe haka, kaga a buɗe haka, hannun yayi me? Hannun ya karkace, tsantsiyan hannun ya karkace. Shine ce fatajafa an jambaihi, sannan kuma yana buɗe hannayen, baya makala shi a jikin fukafukin shi. Lam yasubba ra'sahu wa lam yuqanni'hu. Annabi sallallahu alaihi sallama yani lam yamilhu ila asfal, baya dan kufar da kanshi ƙasa. A shine lam yasubba ra'sahu wa lam yuqanni'hu, kuma baya takure shi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruku dai, cikakken ruku, ya kama hannayen shi, bayan shi yayi daidai da daidai. To sai ce arraf'u min ar-ruku wa raf'il yadayn minhu. To wa raf'il yadayn minhu, ya ce thumma yarfa'u ra'sahu fa yaqulu sami Allahu liman hamida. Wa fi riwaya thumma qala sami Allahu liman hamida, thumma rafa'a wa'tadala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago ya daidaita. To wannan dagowan thumma yarfa'u yadayhi, sai ya sake daga hannayen shi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi. Kaga wajen dago da zai tafi ma ya daga ko? To da zai dago ma ya daga. To wannan mu dan karanto shi daga gurin Imamu Malik. Raf'ul yadaini huwa madhhabu Malikin fi riwayatil madaniyin, wanda suka rayu da shi a cikin garin Madina, ɗaliban shi haka suka rawaito Imamu Malik yake sallah. Na farko za mu samu a cikin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, a ƙarƙashin tafsirin wa idza quri'a alaihimul Qur'an la yasjudun. Sannan haka ne Imamul Khattabi ya nakalto a cikin Ma'alimus Sunan. Al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhisi Muslim. An ji littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhisi Muslim, a juz'i na 2 shafi na 19 ya ce innahu akhiru qaulai Malikin. Wannan shine maganan ƙarshe ta Imamu Malik. Menene maganan ƙarshe? Daga hannu a sallah. Wa asahhuha, kuma wannan shine magana mafi inganci. Wa zada al-Qurtubi wa huwa al-ma'ruf min amali as-sahaba wa madhhabi kaffati al-ulama. Wannan shine duk sahabbai abin da suke kai ke. Kuma ya ce wa huwa alladhi yashhadu lahu as-sahihu min al-ahadith. Malami na huɗu Ibnu Abdul Barr a cikin At-Tamhid nan kenan. To ga wata riwaya a shafi na 213 ya ce rawa Ibn Wahab, wannan ɗalibi ne na ƙudda ƙurga Imam Malik, da Al-Walid ibn Muslim, da Sa'id ibn Abi Maryam, da Ashhabu, huɗu kenan, da Abu Mus'ab. Daga Malik suka rawaito annahu kana yarfa'u yadayhi ala hadith Ibn Umar hadha ila ammata, har Imam Malik ya rasu. To kai tsakaninka da Allah yanzu ka zo ka ce Imam Malik baya daga hannu a sallah? Shafi na nawa? 213. A 213, eh, daidai gurin kenan. Na sa shi ana 213, ce har Imamu Malik ya rasu. To wace malikiya muke bi kenan jama'a? Kaga kenan ba malikiya muke bi ba. Shi ga ogan mazhaban har ya rasu yana daga hannun shi kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Umar. To a shafi na 222 ya zo ta hanyar Yunus ibn Abdul A'la daga Ashhabu ibn Abdul Aziz. Ashhabu waye? Ashhabu ya ce sahibtu Malik ibn Anas qabla mautihi bi sana. To kaga akwai nasikh wal mansukh, wannan shine alas. A wannan shine me? Wannan shine annasikin. Domin ce na kasance tare da Imam Malik kafin ya rasu da shekara ɗaya, fama mata illa wa huwa yarfa'u yadayhi. Ce okay, wallahi Imam Malik bai rasu ba face yana daga hannu a sallah. Sai aka tambayi Yunus, to wai Ashhabu din ya siffata yanda yake daga hannu? Sai ce ayan an tambayi Ashhabu ba so ɗaya ba so biyu, ya ce yarfa'u yadayhi idza ahrama, wajen harama Allahu akbar, wa idza arada an yarka'a sai ya sake daga, wa idza qala sami Allahu liman hamidahu. Kaga ko wallahu almusta'an. A cikin me? At-Tamhid. Ko aro na yi ne Tamhid din? Waye ba na aro na zo da shi? Eh, Kuma yanzu ma kai searching kawai a internet ko Maktabatu Shamila, Tamhid, khalas, raf'ul Imam Malik yadayhi ila an mata, khalas, zai zo maka da shi. To, wa rawa Ibn Abdul Barr 223 daga Ibn Wahab ya ce ra'aitu Malik ibn Anas yarfa'u yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in. Me ma'anan fi kulli khafdin wa raf'in? Cikin dukkan sunkuyawa ko dagowa. Aw qala kullama khafada, duk lokacin da zai sunkuya. Kaga lokacin da zai sunkuya akwai tafiyan sujjada kenan. Walam tazal tilka salatuhu. Sai ya sake kawo mana a 223 daga Abi Mus'ab az-Zuhri ya ce ra'aitu Malik ibn Anas yarfa'u yadayhi idha qala sami Allahu liman hamida, akan hadisin Abdullahi Ibn Umar. Sai magana na ƙarshe, Ibn al-Qayyim a Zadul Ma'ad. Shi Zadul Ma'ad ba ruwan shi da wai wane wane, shi manzon Allah kawai, fi hadi khairul ibad. Yace rawa raf'al yadaini anhu fi hadhihi al-mawatin thalatha, a wayannan gurare uku, kabbaran harama, in za a yi ruku, in za a dago. Yace nahwun min 30 nafsan, kusan sahabi 30. Wattafaqa ala riwayatiha al-ashara, duka wayannan sahabbai 10 ɗin nan, al-ashara al-mashhuri lahum bil janna, duka sun rawaito irin wannan hadisin. Walam yathbut anhu khilafu dhalika al-battata, ba wani abin da ya tabbata wai sabanin wannan. In ka je kai wata sallah ba irin wannan ba, wallahi ba ta manzon Allah kai ba. Bal kana dhalika hadiyuhu da'iman ila an faraqa ad-dunya. To manzon Allah ma kenan. To kaga manzon Allah ba ruwan shi. Imam Malik ma fa ba ruwan shi. In aka zo aka yi iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, sai ka karasa, ba ran kai ba. A kar ka karasa. Wani ya ce a kai sai ka kai shi, a kar ka kai, kar ka kai. To wannan shine sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga hannu a sallah. To mun ji jumlan, yace summa yarfa'u yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi mu'tadilan. To Allah muna kiran wanda suke magana wai hadisin Abu Humaydin Sa'idi su dawo kan hanya. Yau sallar su ta kasance irin ta Abu Humaydin Sa'idi din. To sai ya ce al-itmi'inanu fi raf'i min ar-ruku, nutsuwa lokacin dagowa daga ruku. Fa idza rafa'a ra'sahu istawa, idan ya dago sai daidaita. Fa idza rafa'a ra'sahu istawa, tunda hamzatul wasli ko, fa idza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu fiqarin makanahu, sai kowace gaba ta koma wurin da take. Hatta ya qirra a wata riwaya, wa fi riwayati Darimi yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi, kowace gaba ta koma gurin da take, mu'tadilan, kuma yana daidaice. To kaga nan za a ce to yanzu hannu da manya yake. To sai mu ce a cikin wanda suka yi riwayan suke tare da Abu Humaidin Sa'idi akwai wa? Akwai Sahal Ibnu Sa'adin Sa'idi. Kuma shi mai Imamu Malik ya rawaito a Muwatta ce a kana nasu umaruna. Wallahi inda ya sake hannu ya ce wallahi ba haka sallan manzon Allah take. Kai na ce ma wallahi inda ya sake hannu ya ce wallahi ba haka manzon Allah yake sallah. Tunda shi ya ce kanan nasu umaruna, mutum ya ɗora hannun dama akan hagu, manzon Allah yana umarta. To sai kuma ga wani ya zo ya karanta musu siffan sallar manzon Allah, a ƙarshe suka ce a haka wallahi kai gaskiya manzon Allah yake. To kaga da ya saba wannan abu ne sananne, rashin ambata shi a nan khalas abu ne sananne. To tun daga abu sanannu kuma an ambata su, kaga sai ku dawo ku bi sanannun al'amarin da aka ambata. To sai at-takbiru lis-sujud, thumma yaqulu Allahu akbar. Kaga dai manzon Allah yana buɗe baki Allahu akbar. Mu yanda muke sallah mafi yawanci muna sallah a gum kus, liman ne kawai ce Allahu akbar sai ka ji kus, ba wanda zai iya buɗe baki. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara, yace fa kabbiru, dan buɗe baki Allahu akbar, Allahu akbar. To summa yaqulu Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ardi, sai gangara zuwa ƙasa. Wa fi riwaya thumma hawa sajidan, sai gangara zuwa sujjada wa qala Allahu akbar. Wa fi riwaya thumma hawa ila al-ardi sajidan wa qala Allahu akbar. To anan akwai matsala. Ya gangara, ya gangara, shi ma ba faɗa ya gangara. Shin ya ƙaddamar da hannu ne ko ya ƙaddamar da gwiwa? Ok, anan akwai abubuwa da dama da ba a ambata ba.
A can ruku'u me ya faɗa? Me aka ce ya faɗa a ruku'u? Kaga ba faɗan shi a nan ba. Wani tasbihi yayi, Allahu alam, bai ambata shi ba. To rashin ambata kaga ba dalili ba ne. Sifatu sujud: fayujafi yadayhi an jambaihi. Yawan yayi sujjada yana buɗe hannayen shi. Fa idza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin. Yau ke baya shimfiɗa yatsun tsintsiyan hannun shi, wala qabidahuma, sannan baya dunkule hannu haka, a'a, baya dunkule hannayen shi. Wastaqbala bi atrafi asabi'ihi, to yatsun shi yana fuskantar da su alƙibla. Kaga da yawan lokaci muka yi sujjada, yawa hannun sai kaga ya karkace haka. A'a, yatsun za su kasance straight zuwa ga alƙibla. Wannan ka duba yadda muke sallah, da yawan mu zaka ga muna karkatar da su, kuskure ne. Ka seta su, ƙafafuwanka ma yatsun ka seta su zuwa alƙibla. To shine yake cewa wastaqbala bi atrafi asabi'ihi, wa fi riwaya asabi'i rijlaihi. Yawa yatsun kafa alƙibla, shi ma yana fuskantar da su alƙibla. Kaga shi ma ba yana haka da su ba. Ka duba kafafuwanmu da yawa, zaka ga wani kafan tayi nan, wancan tayi can. A'a, kafafuwan ka coka yatsun suna fuskantar alƙibla. Wa yaftahu, ma mana wa yaftahu? Ay nasabahuma, nasabaha wa ghamaza mawdi'a al-mafasil minha. Ma'ana yana coka yatsun kafafuwan shi. Wa yaftahu asabi'a rijlaihi idha sajada, yana coka kafa yatsun kafafuwan shi. Kaga in coka za su lankwashe ne ai. Yawa suna fuskantar alƙibla. Wa fi riwayatin ukhra inda Abi Dawud aidan, thumma sajada fa amkana anfahu wa jabhatahu. To wani kuskure kuma da yawa zaka ga wani sai ya sa goshi amma hancin ya tashi sama. A'a, goshi da hanci. Wa naha yadaihi an jambai, yana buɗe hannun shi, baya takure su. To sai dai a sahu ne, ya zaka yi ka buɗe? Sai dai zaka yi doguwar sujjada shine zaka samu dawa. Amma moderate sujjada bayan da zaka yi ka buɗe hannayenka sosai, sai dai ka yi shi matsakaici ke. To wada kaffaihi hazwa mankibaihi. Yanzu position na yatsuna daidai ina za su tsaya? Yau kusan kafaɗa ta. Kaga ana baka saiti da kafaɗa dai wajen ɗaga hannu kafaɗa, wajen sujjada ma. Yau kaga ba zan sa hannun can baya ba. Can baya kuskure ne, sai in sa su wajen kafaɗa. A riwayan Abi Humaydin Sa'idi. Wa fi riwayatin lahu ukhra, wa idha sajada farraja bayna fakhidhayhi. To kafafuwan shi yau baya hada su a guri ɗaya. Farraja bayna fakhidhayhi, cinyan shi sai ya buɗa. Ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhidhayhi, cikin shi baya sa shi a jikin me? A cikin cinyar shi. To da yawa zaka ga haka kuma muke, zaka ga mutum ya ɗanfare cinyan da cikin. A'a, cinyar tana gefe, cikin ma yana gefe. To sai ce aliftirashu fil julusi bayna sajadatayn. Yanzu zaka zauna, zaman da zan yi shine zan shimfiɗa kafar hagu in zauna a kanta, kafar dama kuma in kafe ta. Wannan shine aliftirash. Thumma yarfa'u ra'sahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago, wa yuthanni rijlahu al-yusra, sai lankwasar da kafar shi ta hagu, fa yaq'uda alaiha, sai ya zauna a kanta, a kan kafar hagu ke, hatta yarji a kullu azmin ila mawdu'ihi, kowane kashi sai ya koma gurin shi, mu'tadilan. Thumma ya'udu. A wata riwaya, riwayan Darimi ken da Imamul Baihaqi a cikin Sunan Kubra, thumma ya'udu yasjudu. Okay, to yanzu me ya faɗa a tsakanin sujadan nan? Ko shi ma ba faɗin komai? Za ka yi Allahumma gfirli warhamni. To ina muka gano hadisin wani sahabi daban, Allahumma gfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni. Kaji hadda kuɗi fa, warzuqni warzuqni warfa'ani warzuqni warfa'ani. To kaga shi zaka yi saboda me? Ya zo a cikin wasu hadisai daban. Hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi mu'tadilan. Okay, ana yake cewa thumma ya'udu yasjudu, wa fi riwaya yahwi sajidan, sai ya koma sujada. To sai malai ce jilsatul istiraha a cikin hadisin wa? Ai kaga wallahi ana rudu da yawa a Najeriya, buga rudu sosai. To summa yukabbiru. To.
To kaga in dai ba na yi, baran zan yi against hadisan manzan Allah ba sallallahu. Matsalan shine kana against, amma na ce ba zan yi ba, ko na yi shiru da bakina, ko yanzu liman ya yi ni ban yi ba, ko liman bai yi ba, khalas, ba wani abu. To amma zo ina against har in ce wai ba shi da asali. Jifa haka suke faɗa, wai ba shi da asali. Kuma sai zo ya kafa mana dalili da me? Da hadisin. Kuma sai ya kafa mana dalili abu ɗaya kawai, ai manzan Allah bai yi ba. To ga abin da manzan Allah ya yi a ciki. Kuma jilsatul istirahan, yawwa, da Allah ka duba wannan littafin Sharhin Risala, shi ma bangon har ya ƙoƙe. Mana masaliku me yau fi sharhi me. To a nan cikin matinin Risala, yawwa, ga gurin na sa alama a shafi, a irin wannan bugun, shafi na 46 can ƙasa, yawa, layi na huɗu kafin ƙarshe kenan. To sai ce waktara, yau sai muka shiga layi na uku kenan, ukun ƙarshe. Sai ce waktara Ibn al-Arabi al-Maliki wa Ibn Abdussalam, da malam Ibn Abdussalam, suka sun zaɓi me? Jilsatul istiraha. Sun zaɓi cewa mutum zai iya jilsatul istiraha. A sharhin wani littafi kuma kenan? To kaga wani irin karatu ne ake wannan. Suka ce za ka yi jilsatul istiraha, malaman biyun nan cikin Malikiya, Ibnul Arabi da Ibnu Abdussalam. To saboda me? Malai ce li subutiha. Amma shi wannan ya ce wai ba shi da asali ba. A'a, su kuma abin da suke ce ya tabbata li subutiha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake cewa sihhatu ahadithiha, li thubutiha wa kuma sihhatu ahadithiha. Yace ka hadisi Malik ibn al-Huwairith annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli, fa idha kana fi witrin min salati lam yanhad hatta yastawi qa'idan. Sai ce rawahu, daidai rawahu kenan, shafi na 46 ya kare. Sai ce al-Bukhari, sai ya faɗo shafi na 40. Kuma littafin kusan bugun shi iri ɗaya ne, kusan bugun iri ɗaya ne, shafi na 46 zuwa na 47. To yanzu dai malai yana so ya gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Humaid As-Sa'idi yayi jilsatul istiraha. Kuma hadisin mun karanto wanda suka fitar da shi ko? Na karanto kamar malamai 16, amma na ɗan yi ƙwange kaɗan, ban ambata Imamu Ahmad ba, Imamu Shafi'i ma haka, Al-Khatibul Baghdadi. To kaga akwai Bukhari a sahihihi, Bukhari a cikin Juzul Qira'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Darimi, Daru Qutni, Al-Baihaqi, Al-Imam Al-Baghawi a Sharh Sunna, Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani Al-Athar, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Abdurrazzaq, Ibn Abi Shayba, Ibn Al-Jarud. Juz'u Raf'il Yadayn na Bukhari ke. To almuhim mu ji yanda jisatul istiraha ta fito a nan, kuma sai mu ji mai malam yake gaya mana ta'aliki. Muhammad Ibn Umar ibn Salim Bazmul ya ce thumma yukabbiru, a riwayan Ibn Hibban, yaqulu Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu, zai dago kan shi kenan. Wa fi riwaya thumma yarfa'u fa yaqulu Allahu akbar wa yuthanni rijlahu al-yusra. Yanzu kaga mun yi sujadan farko har an yi iftirashi, to an ɗago kenan, an ɗago daga sujadan farko, an ce Allahu akbar. Yanzu ɗagowan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai jisatul istirahan. Ka duba da yawan mu muna kuskure, in an zo sai mutum ya caccoka kafafuwan shi. To ka duba ya ce ya manzan Allah yayi, wa yusanni rijlahu al-yusra, mana sai kafa ya shimfidar da kafar shi ta, mana za ka yi iftirashi kenan, iftirashi za ka yi Allah kenan. Ya ake ɗagowan? Da yawa na ga limamai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, za ka ga zai ji satul istiraha sai ya ɗago a hankali a hankali, kaman dila fa, kaman dila. Sai ya gama zaman shi yawa, sai zai tashi sai ya kabbara. Khata, kuskure ne. Wa kake tsoro? In za ka yi, za ka ce jama'a zan yi satul istiraha, kar kowa ya riga ni tashi. Yauwa, za ka gaya wa mamu kar wani ya riga ni tashi. Wani lokaci na ja sallah ina so in yi da gangan haka, zan ce kar kowa ya riga ni tashi a raka'an farko ko raka'a ta uku.
Mana za ku ga na ɗan zauna kaɗan, khalas. Ta ma kai kana yi a ɓoye a ɓoye? A'a, ba a ɓoye a ɓoye. Allahu akbar, sai kowa ya ganka a zaune, kowa ya zauna flat. To sannan kuma sai a tashi. Gaman ba a yi ba fa, ba komai fa. Ba wani sunna ne da za a ce lallai lallai, a'a, aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa wa yusanni rijlahu al-yusra, wa fi riwaya thumma yukabbiru wa yajlisu ala rijlihi al-yusra. Kaga mu daina coka kafafuwan mu kenan. Wannan cokawan tsakanin sujjada da sujjada kenan. Fa yaq'udu alaiha mu'tadilan. Yau sai ya daidaita. Amma shi ba wani zikirin da ake yi. Kawai an ce mata jilsatul istiraha, ba jilsatul istirahi ba. A'a, istiraha, zaman hutu. Kawai zan dawo Allahu akbar, sai in daidaita kanan, sai in tashi. Kaga Abu Humaid ya siffata wannan a gaban mutum tara, shine na goman kenan. Kuma kai suka ce tabbas manzon Allah haka yake yin sallah sallallahu alaihi wasallam, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi mu'tadilan thumma nahada, sannan ya tashi. Wa fi riwaya, a wata riwaya, thumma yaqumu yasna'u fil ukhra. To yanzu an gama mana raka ɗaya cip, complete kenan. To haka ma a ta biyu, fi riwaya ar-raka'ati thaniya mithla dhalika. To sai mu je aljulusu litashahhud al-awwal, zama na tahiyan farko. To fa idza qa'ada fi raka'ataini athintaini, in ya zauna raka'a na biyu, qa'ada ala batni qadmihi al-yusra, yana zama kan cikin kafar shi ta hagu. Okay, iftirashin kenan. Wa nasaba al-yumna, sai ya coke kafan dama. Wa fi riwaya idza jalasa fi sajadataini, in dai sujjada biyu ne, sanna rijlahu al-yusra, yau yana shimfiɗa kafar shi ta hagu, fajalasa alaiha. Kaga wanda muke zama wani ya jirkice, tashahhudil awwal ko kuma raka'a biyu kamar sallan asuba, to wani sai kaga ya jirkice ya zauna tawarruk. Wannan tawarruk ba gurin shi ba ne, na tahiyan ƙarshe ne. To mu dinga gyarawa dai. Fajalasa alaiha wa nasaba qadamahu al-yumna. Sai al-isharatu bil usbu'i fi at-tashahhudi. Wa fi riwayati inda Abi Dawud aidan, thumma jalasa faftarasha rijlahu al-yusra wa aqbala bi sadri al-yumna ila qiblatihi. Kafar dama ka coka ta, yatsun sun fuskanci al-qibla. Wa wada'a kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna wa kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra wa ashara bi usbu'ihi sababa. Sai ishara. To sai ce raf'ul yadaini, kaji ko? Raf'ul yadaini fi takbiri inda al-qiyam min ar-rak'ataini. In an gama za a tashi. Yanzu ya ake tashi zuwa raka'a na uku? Mu ji wannan shi ma an dai ba a yi. Ya ce wani irin karatu ne wannan? Idza qama, in san duk abin da ake in ke faɗa yau ana iya bibiya na. Yau in ma na yi coge, akwai wanda Allah zai gane, zai nuna musu wallahi wannan coge yake, wannan coge yake, ba karatun wallahi ba daidai ba ne, ko a Najeriya ko a wajen Najeriya. Idza qama min ar-rak'ataini kabbara. Yanzu ake tashi daga raka'a na biyu kenan. Ce idza qama min ar-rak'ataini, in zai tashi kabbara. To in ma ka tun daga ƙasa ka ce Allahu akbar sai ka tashi, ko kuma ka tashi da kabbaranka. Wa rafa'a yadayhi, sai kuma ya daga hannayen shi, hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi. Kaga wannan gurin shi ma ba ma ɗagawa ko? Me yasa ba ma ɗagawa? Yace kama kabbara inda iftitahi sala. Wa fi riwaya hatta idza qama min ar-rak'atayn kabbara wa sana'a kama sana'a fi ibtida'i sala, thumma yasna'u dhalika fi baqiyati salatihi. Wa fi riwaya thumma yusalli baqiyata salatihi hakadha. To sai at-tawarruk, zaman me? Yawa, zaman da zaka jirkice a gefenka na hagu shine zaman ƙarshe ke. Maybe muka zo, okay, to zaman ƙarshe muka zo sai mu ƙarashe shi, zaman ƙarshe da kuma maganan sallama. To shi ma sallama yanzu ka zo siyaƙus thani, siyaƙus thani zuwa ƙarshe, kawai mu duba zuwa ƙarshe, shafi na 46. Zuwa ƙarshe ya ce thumma raka'a raka'ataini al-akhirataini thumma sallama an yaminihi. Akwai ne ga gurin page 46. Thumma sallama an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah, wa sallama an shimalihi aidan assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ha, to kaga binciko wannan hadithin fa hash ya sa abubuwa da yawa sun yi damage.